Wannan kuma jagoran juyin juya hali ne, kamar yadda muka riga muka sani, a yau ya riga ya fidda bayani, ya fidda matsayarsa akan wannan deal da ya gudana, ko mu ce da yake kan gudana tsakanin Iran da Amerika. Ya faɗi ra'ayinsa, ya faɗi fahimtarsa, inda ya yi nuni da cewa wannan MOU ɗin, ma'ana yarjejeniya kenan, shi a farkon al'amari shi bai yarda da ita ba, bai amince da ita ba, amma daga baya ya sauka daga kan ra'ayinsa bisa yanayin yadda waɗanda suka tsaya kai da fata suke ganin a yi yarjejeniyar akwai maslaha a ciki, akwai fa'ida a ciki. Daga ciki akwai shugaban ƙasar Iran ɗin, inda shugaban ƙasar Iran yana da wannan ra'ayin, yayin da ya yi nuni da cewa sun samu tattaunawa ta musamman da National Security Council mai ba shawara akan abin da ya shafi ɓangaren tsaro. Duka dai su biyan suna da wannan ra'ayin, kuma su tabbatar masa da cewa shi ma ya nuni da cewa eh, a je a yi wannan tattaunawa, a je a yi wannan yarjejeniyar, amma me duk yarjejeniyar da za a yi kada ya zamana a sauka da kar abin da ya shafi wannan national interest, wannan muradi na ƙasa, muradi na ƙasa. Kada a kuskura a sauka daga kan manufofin da ake kai, manufofin da ake so a cimma. Kada ya zamana an sallama an miƙa wuya. Ma'ana duk sallamawa da za a yi, to ya zamana ba wai sallamawa ce wadda za ta nuni da cewa an sauka da kan muradi na ƙasa ba. Kuma duk wanda ya bibi yarjejeniyoyin guda 14, babu wata yarjejeniya da za ka ce wai gashi Iran ɗin ta sallama ko ta miƙa wuya ko ta sarayar da wani 'yanci nata ko na al'ummarta ko na 'yan ƙasarta, babu wannan a ciki. To shi ma ya yi nuni da haka, inda suka tabbatar masa da cewa dukkan waɗannan abubuwa da za a yi ba za a sauka da kan waɗannan ra'ayoyi kan ba. Daga ƙarshe dai ya yi fatan alkhairi, ya yi fatan nasara. Me za mu fahimta a wannan ra'ayi nasa da wannan fahimta tasa da ya faɗa? Za mu fahimci cewa shi mutum ne mai sauƙaƙƙen ra'ayi kuma mai bin shawara. Ma'ana me, in aka zo da shawara kuma kai ga naka ra'ayin, amma naka ra'ayin yana da tsauri, ana ganin shi a matsayin wanda babu matsala a cikinsa ko abin da ya kama da haka, sai aka haɗu aka tattauna aka tsaya a tsakiya. Na ji zan sauka daga kan ra'ayina, amma ga red line ɗina, ya zama na karya a kuskura a sauka daga kansu. Kuma su ma ɓangaren suka amince, suka ce ba za a sauka daga kan wannan ra'ayin ba. Kun ga an riga an haɗu a tsakiya. Za mu fahimci cewa yana da sauƙin kai kenan. Dan abin da aka zo aka haɗu aka shawarta aka shawarta, to sai a tafi akan shawarar da tafi. Kuma idan muka lura, wannan yana daga cikin kalar halayya ta mahaifinsa, ma'ana Shahidi Sayyid Al-Khamenei. Idan mu manta ba, farkon zuwan Trump mun ga ire-iren abubuwan da suka faru da ire-iren kullum Trump akalla sai ya yi magana, akalla a taƙaice za mu ce zai yi magana akan Iran wajen sau biyu ko sau uku. Iran ta masa banza na wajen sama da sati 2 ko sati 3, yana ta soki burutsunsa, yana ta harbata mati nasa. Iran ba su tanka masa, ba su ce komai ba. Inda daga baya jagoran juyin juya hali ya ce ba za fa mu taɓa yadda mu tattauna da Iran ba, a da Amerika ba a wancan lokacin. Haka da ya ta naci. Idan mu manta ba, dakta ya ce mana haka ba zai yi ta naci, ƙarshe kuma sai ya samu abin da yake so. Haka dai Trump ya ta naci, ya tura shugaban ƙasar Qatar, in ban manta ba, nan ma dai a lallaɓo Iran ta samu ta ma yadda za a tattauna, za ma ta shiga tattauna tsakanin Iran da Amerika. Aka dai samu dai aka shawo kan Iran din. Daga baya jagoran juyin jihadi na ƙasar Iran din ya ce ya yarda a je a yi wannan tattaunawar, saboda tunda da yawa daga cikin ƙasar, daga cikin jagororin suna ganin akwai fa'ida, akwai matsala a wannan tattaunawar, ya ce a je a yi, amma shi baya ganin akwai wata fa'ida ko nasara a ciki. Shine da aka yi yaƙi na kwana 12. Daga bayan kwana 12 haka dai abubuwan suka yi ta towa. To shi ma yanzu wannan ga abin da ya riga ya faɗa. Muna fata, muna roƙo Allah ya ba mu Iran nasara, Allah ya ba ta kariya, albarkacin Annabi da Alƙur'ani. Muna faɗa, muna ƙara nanata, Iran ta san duk waɗannan abubuwa da take gudana ƙarya ce, duk shiftin gizo ne. Kawai dai za a ɗan tafi ne zuwa wani ɗan lokaci, kowa zai ɗan sarara ne, za a ɗan huhuta, kowa kuma zai tsaya ya nazartar abubuwa da dama. Iran za ta yi, American ita ma za ta yi, duk da ita a ɓangaren American gashi nan muna ta ji suna ta soki burutsu da su kulle iri-iri daban-daban. Har ma Trump a jiya ne yana batu akan in dai har Iran bata yadda da bata aiwatar da yarjejeniya cikin tsari, cikin yadda aka tsara, to tabbas yarjejeniyar ba za ta yi tsawo ba, ma'ana za su dawo su ci gaba da kai mata hari. Ma'ana wannan gargaɗi yake yi wa Iran. Yayin da shi kuma JD Vance mun ga ire-iren maganganun da yake yi akan Iran din, akan Isra'ila.
Suna ba su gudumawa ba dare ba rana, suna ba ta cikakken tallafi, suna ba ta cikakken goyon baya. Ana ɗaukar maƙudan kuɗaɗe ana kashewa akan Isra'ila, ma'ana maƙudan makamai ana ɗauka ana narka mata, inda ya ce iya makaman da aka yi amfani da su a wata 3 da suka gabata duk makamai ne na Isra'ila, na Amerika gabaki ɗaya, wanda Amerikawa su suka ƙera su da guminsu da komai da haraje-harajensu da kuɗaɗen da suka biya, duk ba a yi musu ayyuka na more rayuwa ba da abubuwa da na yau da kullum wanda ɗan ƙasa yake buƙata, duk ba a yi musu ba, an je an yi wa Isra'ila. Ma'ana ba haka ya faɗa ba, ina faɗar ma'anar maganar ne da a hidimta wa Isra'ila. Amma kuma kullum su Isra'ila ba su da wanda suke ganin laifi, suna tuhuma, suna ɗaukar shi a matsayin mutumin banza face Trump, face Trump. Tunda haka ma'anar maganarsa take, tunda ya ce a wannan cabinet na Netanyahu suna tsangwamar Trump, suna ganin shi a wani dabaibayin mutum, inda ya yi nuni da cewa kada ya fasa ringa ɗora zargi kacokan a kan Trump. Idan za su ɗora zargi ga ainihi mai matsalar can, Netanyahu shine mai ainihi mai matsala, amma ana ɗaukar matsala ga baki ɗaya ana danganta ma Trump. To duk waɗannan bayanai da yake yi duk soki burutsu ne iri-iri daban-daban, duk da kowa ya riga ya sani akwai a cikin cabinet ɗin nasu akwai masu sauƙaƙƙen ra'ayi, akwai kuma masu zafi, amma dukansu ba duka ɗan juma ne da ɗan jummai, kuma mugaye ne, azzalumai ne, sai dai zaluncin wani ya fi na wani. Akwai wanda zuciyar tasa ta riga ta dawo da zalunci, ba wai maganganun da yake ba wai saboda ainihi shi mai tausayi ne yake waɗannan maganganun, ko da ko yana da sauƙaƙƙen ra'ayi. In mutum yana da sauƙaƙƙen ra'ayi to dole da a maganganun da zai yi, dole a cikin maganganun da zai yi dole sai an ringa fahimtar wannan sauƙaƙƙen ra'ayin a tattare da shi. Amma dukansu babu wanda ba shi da ra'ayi, ba shi da fahimtar, ba shi da mummunan manufa akan Iran. Amma mummunan manufar kowa yana ganin akwai hanyoyin da ya kamata a bi, ba ta wannan hanyar da aka riga aka bi ba. Yayin da Trump a maganganunsa na baya wanda yake sukar Obama, to yanzu gashi nan mun ga yadda ake ta comedy akan yanayin shi, gashi nan ya zo ya yarda ma da linkin ba linkin akan yarjejeniyar da ta faru tsakanin Obama da Iran ɗin tun a wancan lokacin, inda ake zargin Obama shi ya ba ma Iran dama, shi ya saka mata mara wasu abubuwan ma har ta samu dama akan. To yanzu shi Trump ɗin kacokan ma in wannan yarjejeniyar ta tabbata, amma ta ƙarya ce ba, to ya yi linkin ba linkin abin da Obama ma bai ba. Wannan kuma mutanen Hamas ne suka fidda sanarwa, ma'ana mai magana da yawan Hamas ne ya fidda sanarwa, yana dai batu akan ceasefire tsakanin Hamas da Isra'ila, wadda ita a nata ɓangaren Hamas ɗin dukkan yarjejeniyoyi da ƙudure-ƙudure duka dai ita a nata ɓangaren Hamas ɗin ta kiyaye waɗannan alƙawurruka da aka riga aka yi, yayin da ita kuma Isra'ila mai kunnen ƙashi wanda ba sa jin magana, ba a alƙawari da su su kiyaye su cika shi, dama wannan ɗabi'a su ce, haka halayyar su take, duk alƙawarin da za a yi da su sai sun saba. To ita dai a nata ɓangaren Hamas ɗin ta cika dukkan alƙawurrukan da ta ce za ta ɗauka tunda aka riga aka rattaba hannu akan yarjejeniya. Shine suke kira da ambasada na zaman lafiya, wato Trump, da ya matsa ma da ya ja ma Isra'ila kunne, ya ja mata kunne, lalle lalle ta tsaya ta bi wannan yarjejeniyoyi da aka riga ita ma ta sa hannu ta ce za ta bi, kada ya zamana ta zo ta ci gaba da karya yarjejeniyoyi. Mun sani dai har yanzu tana ci gaba da kai hari nan Gaza, ma'ana hari dai ba mai muni ba, ma'ana ba kamar irin na baya ba can sosai, har hare-haren sun ragu sosai, amma yanzu da ta ɗan bushi iska tana gudanar da waɗannan hare-haren, amma dai da sauƙi sosai. Kuma ta bari ana shigar da kayayyakin agaji daidai gwargwado, duk da dai tana hanawa lokuta mabambanta, amma dai an samu sauƙin abubuwa. Shine shi shugaban Hamas ɗin, mai magana da yawan Hamas ɗin, yake yi wa Trump wannan kira. Yanzu ya rage Trump ɗin ya ji wannan kira ko kuma kai ya ji, duk da dai ya ce yana fata yana sa rai za a samu tsagaita wuta ma da dukkan za a samu takaita kai hare-hare daga dukkan nau'o'i na 'yan gwagwarmaya, ma'ana mutanen Iran ɗin. Na ga yayi wannan batu.
Na ci karo da wannan rahoton na hau Facebook, na ga daga wannan tashar ta Niger Hausa 24 da kuma muryar Niger TV, inda harin da aka kai filin jirgi ya sanadiyar rasuwar jami'an tsaro har ƙwaya 11 da kuma fararen hula guda biyu. Muna jaddada ta'aziyar mu ga waɗanda Allah ya sa suka yi wannan rasuwar. Allah ya ji kansu, Allah ya gafarta musu, Allah ya ba 'yan uwansu haƙuri. Allah kuma ya ci gaba da ƙarfafa zuciyoyin mutanen Nijar akan su tsaya akan shugabancinsu. Kada su yi wasa, kada su yi sake, kada su yi sakaki da addu'a, kada su yi sakaki da kishi, kada su yi sakaki da dagiya akan shugabanninsu. Ku ci gaba da dagewa, ku tsaya tsayin daka. Ku.
Tsaya tsayin daka sai inda ƙarfin ku ya ƙare. Ku ba da dukiyarku, ku ba da ruhinku, ku ba da lokacinku akan mutuncin ƙasar ku ya tabbata. 'Yancin 'yan ƙasar ku ya tabbata, mutuncin 'yan ƙasar ku ya tabbata. Tabbas idon Faransa babu wani ido da take walwala shi, duk idanuwanta suna kan Nijar saboda abin da Nijar ta yi mata lokaci guda kuma ya gagara yanzu ta iya yin abin da take so za ta yi a kanta. Domin Nijar ta biyo wata hikima, wani diflomasiyya, hanyar da babu yanda za a yi Faransa ta iya da ita. Da haka 'yan ƙasar muna masu kiran ku ƙara dunƙulewa, ku zama tsintsiya maɗaurin ku ɗaya, ba bambanci. Duk wani abu da zai kawo muku bambanci na firka ko na addini da zai raba kanku ya hana ku zaman lafiya, ku yi ƙoƙari ku magance wannan matsalar. Duk wata barazana da wani ɗan ta'adda zai shigo, ku yi ƙoƙari, duk da daman already jarumai ne, kowa ya sani kuna da wannan ƙoƙarin, amma tunatarwa ba yana nufin mutum bai sani ba ne. A ci gaba da ƙoƙari, waɗanda kuma suka rasu Allah ya ji kansu, Allah ya gafarta musu, waɗanda suka jikkata Allah ya ba su lafiya, ya kuma saka musu da mafificin alkhairin abin da suka aikata. Bari na faɗa cikin voice, shin har yanzu kana tunanin barwa 'yan Shi'a ahalin Annabi kaɗai? Ka gyara kafin lokaci ya ƙure maka. Maganar gaskiya, matasa dole mu waye, dole mu farka, dole kuma mu yi amfani da hankali. A da an yaɗa mana ƙarya, ƙarya ta yi tasiri a zuciyoyinmu, ta kuma tasiri a aikace-aikacenmu na yau da kullum. Amma a yanzu Allah ya buɗe mana ilimi, mun ga duniya, mun ga ilimin da aka daɗe ana ɓoyewa. Shin za mu ci gaba da zama cikin jahilci ne ko kuma za mu fito mu ɗauki wannan ilimin domin mu amfana? Allah ya saka wa Nurul Haq da alkhairi, ta wayar da mu, ta nuna mana hanya, ta ladabtar da mu, mun fahimta kuma mun riƙe da ƙarfin zuciya da yaƙini. Ya kai ɗan uwa, ina mai maka albishir da cewa ahalin Annabi su ne wannan addinin. Idan ka kuskura ka bar su, to tamkar ka bar addinin Musulunci ne. Idan ka rungume su, to tamkar ka riƙe addinin Musulunci ne. Duk wanda ka baya addinin Musulunci, to ya san yadda zai je tare da ubangijinsa. Kowane irin addini kake a duniya. Ya kamata mu haɗu, mu haɗa kai, mu tunkari matsalar mu guda ɗaya ce. Maƙiyan mu guda ɗaya ne, su ne waɗanda ba sa cewa la ilaha illallah. Mu tsaya mu fahimci kanmu. Allah ya turo mana da Qur'ani tsarkakakke. Babu wani mahaluki da isa ya canza sa. Akwai saƙon Allah da maganganun Allah a ciki. Allah ya turo mana annabi mai sarki, mai tsarki, mai afuwa, kuma san al'ummarsa. Mu yi bincike mu riƙe gaskiya akan gaskiyar maganarsa. Mu yi bincike mu riƙe gaskiya akan gaskiyar maganganunsa da kuma ahalinsa. Kar mu tsaya shiga shakku ko ɓata lokaci a guraren da ba za su amfanar da mu ba. Domin kullum ranaku ƙare mana suke, ƙare mana suke.
To ƴan uwa, wannan rayuwar haka take. Mafi yawan abubuwa idan kuka lura za ku ga tarihi ne fa yake ƙara maimaita kansa. Wasu abubuwa ne aka yi su da kwabo da kwabo, yanzu sai ka ga kamar littafin nan ake buɗewa ana ƙara yin wasan kwaikwayo a rayuwar. Za ka ga abun da aka yi da sak shi ɗin ne ake maimaitawa kwabo da kwabo, illa iyaka kawai garin ya canja, sunaye sun canja, amma dai ma'anar guda ɗaya ce. A wannan wani ne ya ɗora ya ce Iran ta ƙona Ba'al a February 11 ga watan February, kwana 17 da ya wuce kuma aka ƙaddamar da hari a kanta. Me yake nuna maka? An yi ramuwa akan ƙona gunkin Ba'al da ta yi. A kamar yadda Imamu Ali shi ma ya kashe manya-manyan ƙabilun Larabawa da suka fito suka dinga yaƙan musulunci. Wannan aikin da ya musu shine dai ake taramawa akan 'ya'yan shi har zuwa yanzu. Ba wani sabon abu ba ne. Yazid ba ya kashe 'ya'yan Alin Nabuwa, 'ya'yan Imam Ali don wani ba ne, a'a, kakannin shi yake ramawa abin da aka yi musu. Shi din ne dai kamar yadda gashi nan mutane sun gane akan cewa a Iran an kai mata hari ne saboda ƙona gunkin Ba'al, har Ba'al da kai ta nuna duniya za ta kawo ƙarshen bautar shi. To shine aka kaddamar da shi har ya kawo sanadiyar shahadantar, aska shahadantar da a Sayyid Khamenei. To tarihi ne ke maimaita kanshi. Majority haka za ku dinga ganin abu na zuwa wani kan wani, wani kan wani. Ko menene ka nutsu dan uwa, ka kwantar da hankalinka. Hatta wannan yaƙin da ake yi, ka koma can ka ɗauko shi, wallahi zaka ga abin da aka yi da ne ke dawowa. Abokan gaban na da su ne yanzu, nagartattun su ne yanzu, amma kuma yanzu nasara tana hannun muminai, nasara tana hannun gidan 'ya'yan Annabi. Wannan faɗan da za a yi da Amerika da Isra'ila, wallahi ba wanda zai iya yaƙin sai su. China da Rasha duk ƙarfinsu ba su iya wannan yaƙin da Yahudawa ba. Waye zai iya? Sai 'ya'yan Ali, sai 'ya'yan Imam Ali, su kaɗai suke da izar da za su iya wannan aikin. A idan ban manta ba, na taɓa baku wannan labarin. Wannan aka taɓa tambaya, suna hira da wani rabe da Yasir Arafat, yake cewa wani ɗan shi'a aka taɓa kawo yana ba da labarin, yake ce mai shi Yasir Arafat yake gaya wannan ɗan shi'a akan cewa Ya ce da Rabi ɗin, yanzu wannan kuna kashe mu, kuna koran mu daga gidajenmu. Kuna sane da alƙawarin Allah ne ba ku shekarar 100 a gurin nan ba, sai Allah ya karya ku ya kore ku daga gurin? Sai ce eh, mun sani. Ba musu ba komai, ce da an ba mu labari. Amma ba ku Larabawa aka ce za ku kore mu ku kashe mu ba. Sai ce suwa? Sai ce 'yan Shi'a. Yanzu kuma 'yan Shi'a ina suke? To wannan kenan. Kuma shin suwaye suke aikin yanzu? Isra'ila gaba ɗaya Larabawa ne suke zagaye da ita, ƙasar musulmai ce gaba ɗayanta. In ka duba mafahimta, ka duba ka gani, a tsakiyar musulmai take, tsakiyar musulmi, hagunta, damarta, gefe da gefe gaba ɗaya. In ka fitar ma Turkiyya ce karewa, in ka cire Cyprus. Amma ka kalli abin mamaki, ka kalli ɓannar da take yi. Larabawan sun zama su suke bata kariya, su suke tare da ita. Amma abin mamaki, kalle yadda Iran ta tsallako daga gefe ta zo ita take gigita su. Kalli abin mamakin da ya faru yau. Amerika ta zo ta ajiye gwiwoyinta da kanshi. Abin da Donald Trump ya rubuta ya tabbatar sun yi saranda, ya tabbatar Iran ta yi winning a kansu, ta fi ƙarfinsu. To wannan shine. To don haka yan uwa, muna ƙara maimaita muku, wannan ƙarnin wallahi ƙarnin gidan annabta ne. Kar ka bari wahala ta sa ka gabi, kar ka bari ka zo ka zama abokin gabar su. Za ka yi bi babu su. In suka kashe ka, ba shahada kai ba, ba shahada suka yi ba. In ka fito ka yaƙe su, lokacin da yaƙin zai fito muraran, jikan gidan annabuwa zai fito yaƙin shi. Kai duk wanda ya fito ya yaƙi da shi, wallahi ta mutu kafiri, ga kuma ba nasara. Da haka a lokacin zaɓin ka guda biyu ne: in ma ka bi shi, in ma ka mutu. Duniya za ta koma hannunsu. Ina ba mu shawara ne yan uwa, ka sa wa zuciyarka bin su da ƙaunarsu. Kar ka bari tun kana jin ciwo har ka yakice shi da karanka. Wannan alƙawari ne Allah ya musu, ba wanda ya sai kauda wannan alƙawarin. Ai sun sha wahala. Ka koma tarihi kaga azabar da aka yi musu. Banu Umayya nan su ne dai, ba wani sababbi ba. Banu Umayya da Lar da Banu Umayya da Yahudawa suka haɗu suka yi wancan aikin, yanzu ma su ne suke aikin, ba wani bambanci. Mutanen da su ne yanzu ai suke wannan aikin. To Allah ya rufa mana asiri. To yan uwa, abin ya zo fa. An wa mai zani ɗaya sata, ya ce to ya zan yi? An fara gore-gore fa. Mataimakin shugaban ƙasar Amurka, wato JD Vance, ya ce to abin ya isa haka game da 'yan siyasa, cabinet ɗin Benjamin Netanyahu da suke sukar gwamnatinsu, suna attacking ɗin ƙarfin gwamnatin super power. Su sani fa, su fa duniya ta ishe ta tsane su dama. Kuma yana ƙara gaya musu akan cewa su fa sani makaman da suke amfani da su a gurin yaƙin nan, a kaso uku, kaso biyu fa suna fitowa ne direct kawai daga America. America ce take ba su fa. Sannan kuma ta ina America take ba su? Daga kuɗin harajin 'yan ƙasar America ake ba su. Don haka harajin 'yan ƙasa ake ɗauka ake sai musu makaman da suke wannan yaƙin. Ba fa gwamnatin da ta taɓe musu abin da gwamnatin su ta Trump ta yi. To abin ya zo kenan. Eh, kuma kamar yadda muka sani, su ma Netanyahu ba za su yi shiru ba. Netanyahu zai mai da martani mai zafi, gwamnatin su za ta mai da martani mai zafi. To haka ake so, ana yi muna shan shayi. Eh, kuma wannan yana ɗaya daga cikin siyasar da Iran ɗin ta hango. Yana ɗaya daga cikin siyasar da Iran ta hango na ta yi haka don ta ƙara haɗa faɗa, faɗa ya zafi tsakanin Amerika da Isra'ila, su shigarti da faɗa a tsakaninsu, a yi ta tawarware gaba ɗayan abokan gaba ne su biyun. Amma yanzu muna tabbatar muku wani irin kwace-kwalin masifa ne a ƙasa. Europe suna tare, duk wannan zaman shan shayin da suke yi a Faransa na banza da G7, Europe tana tare da Isra'ila 100%. Duk abin da za su faɗa. Larabawa suna tare da Isra'ila, duk da dai su ma suna da ƙarfi ta ɓangaren Amerika, saboda Amerika ce take taimakon su. Don haka su ma wasu su za su fito kai tsaye su mara Amerika baya, wasu kuma su fito su matsa wa Isra'ila baya. Amma Allah, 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 dan matsayin da Imam Husaini yake da shi, Allah dan Imam Husaini da ya ba da jinin shi saboda addinin kakan shi, Allah dan jinin da ka karɓa na Imam Husaini, addinin nan ya zama har yanzu na gaske yana nan. Allah ka ƙara sa wannan musibar da ke tsakanin Isra'ila da Amerika fetur. Allah ka ƙara mata, Allah ka ƙara wuta, Allah kada ka sa su fahimci juna. Allah ya ba su ikon da za su fara jejjefa a junan su missile. Allah ka sa su fara jefa junan su missile. Kuma dama haka kawance yake, duk abin da ba a haɗa shi dan Allah ba, ƙarshen shi sai an bata. Duk da mun san sun fi Donald Trump ƙarfi, duk wannan burgar da Vance ɗin yake kusan yana da iyaka, sai dai idan shi ma namiji ne. Akwai dalilin da yasa har Donald Trump ya ji ƙarfin gwiwar da ya iya yin wannan aikin. Dalili ko shine su kansu Amurkawa a mafa mallake suke. Na sha faɗan wannan magana, dakta ya sha faɗa. Ku sani su ma yanzu Amurkawan ba suka fara samun yanci shine har a cikin majalisar ta rabu biyu, a cikin Senate ta rabu biyu.
'Yan American na asali wanda su ma ba Jewish ɗin bane, su ba Zionist bane, sun fara samun bakin magana akan ganin su ma fa suna faɗa tun farkon abin da sun fara faɗa, sun ce da su ba da 'yan Palestine ba bambanci, su ma a mallake suke. Kuma sak irin abin da kuka ga an yi ana yi American nan shine faru a Germany, kwabo da kwabo shine. Kotunan su Yahudawa ne, addini Yahudawa ne, economy Yahudawa ne, military Yahu ko ina a cikin Germany Yahudawa ne. Shi ne dalilin da aka haifa musu da Hitler. Shi kuma Hitler ya zauna ya ga a'a, haka kawai sauran al'umma 'yan ƙasa da ba Yahudawa ba sun zama kamar su ne almajirai a ƙasar, to ba zai suka ta fara ɗaukar makami da sunan neman 'yanci, wanda shine aka zo aka yaƙin duniya na biyu, sai da duniya ta haɗa kan shi da kyar aka iya kada Hitler. To da yiwuwar America za ta ƙara maimaita Hitler na biyu, za a ƙara maimaita abin da aka yi a ina, za a ƙara maimaita abin da aka yi a Germany. To wannan yana ɗaya daga cikin dalilin da abubuwan da Nurul Haq take ta fitarwa, wanda har AI ta fara ɗaukar bayanai masu zafi, saboda bayanan da ba a saba gani ba, ba wai a fahari muke ba da yawa a mutanen Nurul Haq ko da Nurul Haq ba labarai ne kawai mu za mu ɗauko mu sa ba, a'a, mukan hango abin da zai faru kuma da ikon Allah zai faru. Kuma ba wai duba ne dakta ake ko wani abu ba, a'a, in ka gane siyasar duniya kuma da ake kasa siyasar duniya, dan uwa, sai ka cire kanka san zuciya, shine matakin farko, sai ka cire san zuciya. Yanzu misali, da muna yaban Pakistan, amma da muka hango abu mun zo kuma mun faɗi illarta. Yanzu nan yau in aka ce Dubai za ta zubar da abin da take ta tuba, za mu zo mu mara mata baya. Haka tsarin mu yake mu Nurul Haq, ba mu da gwani, ba mu da abokin gaba na dindindin. Duk mutumin da ya na ƙwarai muna tare da shi. Mu 'yan neman gaskiya ne, shi yasa takenta Nurul Has, hasken gaskiya. Mu kawai gaskiya muke nema, the light of truth, hasken gaskiya kawai, duk inda yake neman shi muke. Ba mu da wanda za mu ce dindindin. Mu abokan gaban mu na dindindin Zionist, har abada mun san wannan, ba sa son mu, ba ma son su, saboda Annabi ne ba mu labarin su, Qur'ani ya ba mu labarin su. Su din abokan gaban mu ne zahiratan wa baɗinatan. Hatta gaba cikin addini duka su suka saka mana ita, sai makiyan Ahlul Baiti, su ma wannan abokan gaban mu ne zahiri da baɗini. Duk mutumin da ya ji a zuciyar shi baya son iyalan gidan Annabi, wallahi ba ma son shi, ba ruwanmu daga ko ina ka fito. Yawwa, to Allah ya taimaka, Allah ya ba gaskiya
hakkinta. A cikin maganganun da jagoran juyin hali na ƙasar Iran Sayyid Al-Mujtaba Khamenei wanda yayi nuni da cewa kamar yadda na faɗa, a sa muradan ƙasa, muradan al'ummar ƙasa a kan gaba, kada a sauka a kai. Ma'ana dukkan tsare-tsare na rundunar kare juyin juya hali ta ƙasar Iran ɗin, rundunar IRGC, ma'ana ana kanta, kada a kuskura a sauka daga kanta. Ya yi nuni da cewa kuma ya zamana dukkan 'yan uwan Iran, ma'ana aminanta, abokananta, 'yan gwagwarmaya na kowane ɓarayi, Gaza, Labanan, Iraki, Yemen da koma ina ne dai, in dai suna da alaƙa da Iran, ya zamana an mutunta su, an mutunta haƙoƙinan su, an mutunta yarjejeniyar su, kada ya zamana a sauka da kan ra'ayukansu. Ma'ana kamar misali da Iran ta tsaya kai da fata ce lallai lallai sai an sa a cikin tsarin yarjejeniya, sai an sa Labana a ciki, kada a kuskura ba a sa Labana a ciki ba. To haka ya yi nuni da cewa lallai lallai su mahukunta ƙasar Iran ɗin, su jagorori kenan da suka tsaya kai da fata suka nuna sha'awarsu akan wannan yarjejeniya, to ya zamana su ma ɓangaren 'yan gwagwarmaya ya zamana an kula da bukatunsu da muradansu, kada a yi fancakali da bukatunsu. Yawwa, abinda na manta ban faɗa ba kenan.
Kamar yadda kuka ji wannan takaitattun bayanai, tattaunawa ce da ɗaya daga cikin 'ya'yan maulanmu Shehu Atiku Sanka, wato Sheikh Makiyu Atiku Sanka, wanda ya bayyana kaɗan daga cikin irin rayuwar Shehu a yadda ake samun kansa a lokacin wato waƙi'ar Karbala a ranakun Ashura. A ranar wannan Ashura rana ce da Shehu Atiku yake shiga ɗaki ya kulle, ya shiga ɗaki ya kulle, yana ta kuka, yana kuka da abin da yana yi wa manzon Allah kuka, yana ta yi Annabi Muhammadu kuka, saboda Annabi a wannan lokacin shi ma kukan yake yi, sai da faɗi ma a wannan ranar kukan take yi, kuma duk masoyansu shi ma kukan ya kamata ya kasance. Shehu Atiku yana shiga cikin ɗaki yana kuka da abin da ya samu Imam Hussein, yana kuka da abin da ya samu manzon Allah, yana kuka da abin da ya samu Sayyida Fadima, yana kuka da abin da ya samu Ahlul Bait Rasulullah sallallahu alaihi wasallam a wannan bakar rana. Kuma wato Maulana Shehu Atiku ga irin yadda yake ganin kimar, an kan saurari waɗannan maganganu za a saurari yadda yake ganin kima da kuma yadda yake mutunta da kuma yadda yake wato azzama sha'anin iyalan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda wannan dama mashahurin abu ne. Dan Allah ya sa aka fahimci haka kuma aka san shi aka bibiye shi, za a samu wannan. Kuma babban abin kallo shine yadda wato sadatunmu na Tijjaniya suka kasance a baya, da Allah ya sa waɗanda suka maye gurbinsu a yau, ma'ana ina nufin sadatu ko kuma a ce jagorori da suke jagoranta ita wannan ɗariƙa da Shehu Tijjani a yanzu, da sun bi gwadabe, da sun bi sau irin na magabatansu sadatunmu, to na tabbatar ba zai zama abin kunya ga iyalan ba zai zama abin kunya yau ga mabiya ɗariƙar Shehu Tijjani ya zama cewa suna jin nauyin, ko wasu daga cikin suna jin nauyin cewa su yi magana kan iyalan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ko su faɗi wasu maganganu, wato ko kuma su riƙa girmama waɗanda su ne maƙiyansu, waɗanda suka yi musu wannan mummunan kisan gilla. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da bakinsa mai albarka ya tsine wa Yazidu. Yau a ce a samu Batijjani yana cewa Yazidu radiyallahu ta'ala anhu, to wannan ko ɗaya karka raba cewa wato wannan ba Batijjani ba ne, maƙiyan manzon Allah ne, maƙiya Allah ne, maƙiya wato iyalan manzon Allah ne. Kuma idan ya bi yan uwansa, dama aikinsu ya daidaita da shi. Ya zama ce an samu Batijjani wanda yake cewa yana bin tafarkin Shehu Tijjani, yana lazumi, yana wurdi, yana ɗaukar wato sirrinsa da sairinsa zuwa ga Allah ta hannun Shehu Tijjani. Yau a ce an same shi yana ɗaukar matsiyan kakannin Shehu Tijjani a matsayin masoyansa a wannan lokaci, wannan babbar magana ce, wanda kuma wani lokaci ne da Allah ya kawo mu wanda ake fitar da ƙarya da gaskiya. Allah yake fito da ƙarya duk inda kai ƙarya a duk inda take wallahi sai ta fito, kuma duk inda gaskiya take sai ta fito, kuma kowa sai ya zaɓi matsayarsa. Mu dai muna tare da sadatin mu, muna tare da sadatin mu. Yau a ce kamar jigo a cikin wannan ɗariƙa tamu ta Shehu Tijjani, kamar Shehu Atiku, wanda muna jin yadda himmarsa take a cikin sadatinmu, yana cikin manya-manya masu himma, wanda Shehu Ibrahim zai aiko da wato lazimi ga abin da za a yi, watakila sako ne daga halara cewa ga abin da ake so a yi, ga lazimin da ake so a yi, adadi miliyan kaza, adadi mai yawan gaske Shehu zai rubuto. Amma cikin himma za a samu kusan rabin wannan adadin Shehu Atiku ne zai bige shi da kansa. Wannan himma tasa wato sananniya ce a cikin sha'anin wato sadatinmu, da kuma duk wasu masu bibiyar sadatin wato Tijaniya sun san yana da himma aliyya, yana da madaukakiyar himma. Kuma yana daga cikin karamar da Allah yi masa shine wato Ubangiji subhanahu wata'ala ya nuna karamarsa, ya nuna wali wato ƙarfin wilayarsa ta hanyar wata irin wato wata sutura da ya masa. Wato makwancinsa da yake kwance bai taɓa rabuwa da mutane ba, bai taɓa rabuwa da mutane ba. Ko ƙarfe 3 dare kaje, ko ƙarfe 2 dare kaje, ko asuba kaje, ko da sanyi, ko da rana, ko da zafi, ko da damuna, ko da wani irin lokaci kaje wannan kabarin na Shehu Atiku, sai ka samu bayan Allah sun zo suna addu'a, suna tabarruki ga wannan bawan Allah. Wannan wata karama ce ta duniya da Ubangiji yake nuna masa kafin kuma ya je ga Allah. Me ya sirrin? Wallahi koke-koke da kuma jin iyalan manzon Allah da yake, shi yasa Allah ya fifita shi a cikin ƴan uwansa waliyai, ya zama tasa ta da fita daban, al'amarinsa ya fita daban. Wanda na tabbatar da yawa daga cikin salatinmu sun san wannan abin da nake faɗa, kuma za su faɗi abin da ya fi haka. Saboda haka sirrin shine wannan, sirrin shine wannan. Ku duba ku kalli irin su Shehu Tijjani na 'yan mota, Shehu Tijjani Zangon Bare Bari, ku duba ku ga irin yadda ina jin kwanaki ma na karatukansa yadda yake magana kan Imam Ali. Wato in aka duba sadatunmu kawai kamar yadda na faɗa, akwai 'yan Tijjaniya Wahabiyya Salafiya, akwai 'yan Qadiriyya Wahabiyya Salafiya, akwai 'yan Shi'a wato Wahabiyya Salafiya a yau. Kuma da yawa wasu suna nan suna jagoranta gidaje na waɗannan sadatin, amma a hankali a hankali Allah subhanahu wata'ala yana fito da asalin haƙiƙar su da kuma gwadaban da su waɗannan sadatin namu suke, kuma a kansa za mu tafi, domin shine sa shine gwadaban da wato ya dace da Allah subhanahu wata'ala kuma ya dace da wannan lokaci. Lallai wannan lokaci shine lokacin da da yawan suke ishara zuwa gare shi cewa duk daren dadewa Allah zai kawo lokacin da iyalan manzon Allah zubin da duk ake boyewa zai fito, kuma abubuwa ga sanan duka za su bayyana, za a gansu. Mune wa Allah godiya, mune wa Allah godiya, muna kuma yi wa 'yan uwa albishir cewa wannan dattijuwa.
Da ta rage, insha Allah za mu ziyarce ta, kuma za mu ji daga bakinta, kuma za mu ɗauko maganganunta gaba ɗaya mu tace su mu kuma saka muku don ku amfana, don ku ji ya Shehu Atiku yayi, don ku ji yaya Sadatu Tijjaniya ya suke kallon Imam Husaini, ya suke jin zafin abin da ke faruwa a Ashura. Ku sani 'yan Shi'a ba ku kaɗai ba ne kuke cikin wannan zafin, wallahi tallahi sadatun mu duka a cikin wannan suke. Kuma za ku ji, kuma za mu haɗu gaba ɗaya za mu yi wannan aikin, domin dukan mu mun yi ne, muna yi ne domin iyalan manzon Allah, domin duk wanda yake son manzon Allah da gaskiya dole zai so iyalansa. Ba yadda za a yi ka so uwa ka ƙi ƴaƴanta, ba yadda za a yi ka ƙi ƴaƴanta ka so uwa, ba zai yiwu ba, ba zai yiwu ba, ba zai yiwu ba. Wannan lokaci ne da yake nuna ƙarshen zamani ya zo, kuma aikin Allah ya zo, kuma lallai kamar yadda Shehu Tijjani ke faɗa, ana na'ibul mahdi, ni na'ibin mahdi ne, wa ana khalifatahu, kuma ni khalifansa ne. Kuma yake faɗa cewa shi na'ibinsa ne, khalifansa ne, mai tsayuwa akan mukaminsa ne. Kuma wannan lokacin yana cewa in ya zo ko a ina muke mi masa mubaya'a, kuma kowa a ina yake, wanda duk ya ƙi wa mahadi mubaya'a to ya sani cewa ya fita ma daga ɗariƙa ta. Yau an samu cikin wato wanda suke cewa su ɗariƙa 'yan ɗariƙa Shehu Tijjani ne, suna gatsali, suna yin izgilanci ga wannan jika na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama, Imamu Mahdi. Saboda haka ba sai an ce muku komai ba, kuma muna kallon komai, muna bibiyar komai, muna kuma kallon yadda komai ke tafiya. Komai muna fito da shi a yadda yake, muna faɗa muku ne don ya zama muku izina, don kuma ya zama dalili, ya zama muna ba da ma'auni ta yadda in mutum ya magana, duk Batijanin da ya magana akan wani abu da muke yi akan wayannan abubuwan, jama'a su gane matsayinsa, su san a ina yake, su san kayan Isra'ila ne, su san kayan Mossad ne, ko da kuwa suna kallon sa ba suna, ko da kuwa ba sa kallon shi da wannan, to a hankali gaskiya za ta fito, kuma za su ga ta inda ya haɗe da Isra'ila, za su ga ta inda ya haɗe da Saudiya, za su ga ta inda ya haɗe da wayannan munafikan Larabawan da suka ɗauko kwangilan lalata wannan addini. Kuma wannan shine gwadaban da Allah subhanahu wataala ya ɗora mu, kuma muke bin sadatu mu akai, kuma insha Allah akan shi za mu koma ga Allah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.